Manufa ta biyu, tawzi'u sharitin aw kitab fil masjid kulli shahr. In iya raba littafi ko kaset ko wani abu dai na da'awa so ɗaya a ainihin a wata, ko a unguwarki maƙota, ko a masallacin unguwa, ko a wata makaranta, na'am, wanda za a iya kai wani abu na da'awa wanda al'umma za su amfana. Ko da ba dole sai wa'azi ba fa, kar mu ɗauki da'awa kawai ƙala Allahu ƙala Rasulih. A'a, ki raba wata ma'aluma wadda za a amfana. A yau zan iya cewa ki iya posting ko a group ɗinku ko na WhatsApp ko na Facebook in kina yi, ko Instagram dai, wani abu mai amfani. Ko da girki ne wanda mata za su amfana, ‘yan uwanki, ko da'awar da kika sa a gaba, ko wani abu na zamantakewa na rayuwa ko tarbiyya, ya zamanto kina da wani abu sananne wanda al'umma za su amfana da shi. Na uku, istihabul asdiqa aw jiran li ada'i umratin fi Ramadan misali, ko kuma wani aiki misali a shirya, to shikenan za mu je umra tare, yan da'awa, malama duk ta ɗauki nauyi, za a je umra. A je a roƙi Allah, Allah ya sanya albarka a cikin rayuwa, kuma abin da ake na da'awa abin nan a iya cin masa. Duk lokacin da aka ce yadda kuke fita da'awa tare, kuma ku iya fita wani abu ko na ibada ko na hutu, yadda yanzu kuka haɗu a nan, a ce ku haɗu kawai ku shirya wata ƙwarya-ƙwaryar walima, wannan wurin a je ne kawai a ji daɗi, a huta rai, a ɗebe wasu ‘yan damuwa, Ku yi wasu abubuwan tsakaninku wanda in ba a wannan wurin ba, ba za ku iya yin sa ba. Ku ji daɗi. Ita rayuwa sai da irin wannan malama. Yawwa. Sai da irin wannan a sauke wasu damuwoyi a cikin zuciya. Sai da haka. Amma kullum ke kenan a cikin gida, yara da mai gidan, hayaniya, wasu kin fito makaranta, kin fita da'awa, kullum you are serious. Babu lokacin da zai zama na ɗan sakewa. Addinin musulunci bai ce shi kenan mu kenan ba sakewa, ba wani abu entertainment ba. Sai ahdaf shakhsiyya mu yi su a gurguje. Alhusulu ala taqyim murtafi fil alam alhali, fil am alhali. Mutum yayi ƙoƙari ya ga cewa ya kai ga wato wani matsayi na musamman sama da inda yake a ainihin wannan shekarar, ya zamanto a ilimin cikin ƙaru. Misali, ta'allum salas kalimat jadida min al-lugha al-injiliziyya kulli yau. Misali, mutum ya koyi turanci, turanci yana ganin cewa bai iya ba, ko larabci bai iya ba, ko wani yare kike so ki yi, in kika koya, kin ga wannan manufa ce ta kike wanda zai ƙarfafa ki ko? To ya zamanto ko da kullum kina koyan kalmomi guda uku sababbi a cikin luga da kike koya, manufa ce. Mumarasat riyadatul mash limuddat nisfu sa'a kulli yau. Ki tafiya na 30 minutes domin motsa jikinki, musamman ga waɗanda shekarunsu 40 zuwa sama, ya zamanto kina da tsari na lafiyarki. Za ki yi tafiya na minti 30 a cikin unguwarku kullum da safe misali, ko da yammaci. Wannan manufa ce taki ta rayuwarki. Na kawo misalan nan, amma yanzu bari mu ga ya za mu iya iyakance manufa.
Ta zamanto manufa. Abu na farko, wadihun wa muhaddad, ya zamanto a fili yake kuma iyakantacce. Zan karanta juz'i ɗaya a kullum. Wadih, a fili yake ko a ɓoye? Akwai buƙatar wata tambaya akan wannan? Ban gane ba? A fili yake kuma iyakantacce, ko ba haka bane? Juz'i 2. Dukkan manufar da bata da wannan sifa ba manufa ba ce. Qabilu lil qiyas, zan iya auna shi. Bi ma'ana, in kin karanta juz'i ɗaya, saura juz'i nawa? Hey, in kin karanta rabin juz'i, saura hizif nawa? Saura hizifi ɗaya ko? Za ki iya ƙirga shi, za ki iya auna shi cewa yanzu na kai kaza ko ban yi kaza ba. Ina fatar an gane. Wannan ita ce manufa. Zan yi tafiya a kullum na minti 15. In kika yi minti 10, saura minti nawa? So za ki iya kiyasinsa, za ki iya auna shi, za ki iya ɗora shi akan ma'auni ki gane me kika yi yanzu. Ina fatar an gane. Sifa ta biyu kenan ko? Sifa ta farko ya zamanto a fili yake, babu ba a dunkule yake ba, ko kuma ya yi faɗi da yawa. Ta biyu, zan iya auna shi in san yanzu ina nake, daga ina na fara, ina zani, kuma ina na kai yanzu. Qabilun lil qiyas. Amali abu ne da zai yiwu, ba abu ne da ba zai yiwu ba. Akwai wasu manufofin da ba sa yiwuwa ko? Eh? Akwai manufar da mutum in ya faɗe ta an san faɗa kawai ya yi, amma ba zai yiwu ba, don ba zai iya ba, domin baki da damar da za ki iya yi watakila, ko kuma lokaci ya wuce, ko kuma a'a a mafarki ne wannan abin zai yiwu, amma a haƙiƙa ba zai taɓa yiwuwa ba. Tamuh ya zamanto manufa mai girma, manufa da ya dace da ke musulma, ba manufa ta ƙananan mutane ba. Ina fatar an gane. Manufarki ta zamanto mai ƙima, ba manufa wadda ya an ce wannan shine abin da kike yi ke da kanki zaki ji kunya ba. A'a, manufarki mai ƙima, mai daraja, mai girma, wadda ta dace da ke a matsayinki ta musulma. Sannan sanin yaushe za a fara da yaushe za a ƙare a dukkan manufa da zaki. Waɗannan su ne siffofi guda 1, 2, 3, 4, 5 da dukkan wata manufa idan ba ta da waɗannan siffofi to ba ta cika manufa ba, kuma ba zai yi a yi ta ba. Kawai suna ne, mafarki ne. An gane? Yanzu wata ta ba mu misali wata manufa daban sai mu ɗaura ta a kai. Kafin, eh? Kullum zan koya wa ɗana azkar kafin ya tafi makaranta. Kun ji manufarta? Kullum za ta koya wa ɗanta azkar kafin ya je makaranta. Wadihun ne? A fili yake? Eh? Wadih jiddan. Eh? Mumtaz. Cewa zan koya wa ɗana al'azkar kafin ya tafi makaranta. Qabilul qiyas, zan iya auna shi? Eh? Kamar ya zan auna shi? Mumtaz. Kenan zan iya aunawa in gane na koya masa ko kuwa ban koya masa ba. Shin duk da wannan an yi shi ne kai tsaye, amma in zan iyakance shi misali zan koya masa zikiri guda ɗaya. Ina fatar an gane. To ya danganta wanne za ki yi ko menene. Ya koyi wannan zikirin guda ɗaya a wannan ranar ko kuwa a'a. Kenan zan iya auna shi. Na'am? Ai ta ce kafin ya je makaranta, ta iya yiwa kafin ya je makaranta da safe ne, ta iya yiwa da yamma. Eh? So ta dai sa lokaci. Mumtaz.
Amali zai yiwu? Zai yiwu. Tamuh yana da muhimmanci, babba ne, za ta yi alfahari da wannan ɗan nata a nan duniya da kuma ina gobe kiyama. Sannan kuma zai zama abin koyi. Bata ɗiba da yawa ba, wataƙila da ta ce zan koya masa zikiri guda 10 kullum, zai yiwu? To bai zama amali ba ko? Amma guda ɗaya, ko kuma ma yadda ta bar shi, zan koya masa zikiri, ta iya yiwa dogo ne ba zai iya haddace shi ba duka, yayi amaliyun. Sannan tamuh ne, yana da ƙima, yana da muhimmanci. Tarihu injazihi muhaddad, lokacin da zan aiwatar da wannan abun an iyakance shi? An sa masa lokaci ko? Duk da ba iyakance yaushe za a gama shi ba ko? To wala Allah sai mu yi wannan gyaran. Bi ma'ana zan koya wa ɗana daga shekara 2, ɗan shekara 2 zuwa 10 misali, ya fi zama ƙarƙashin uwa. Da ya kai shekara 10, to abin da kika gina a ƙasa da shekara 10 shi zai riƙe miki shi ko kuma ya yi nisa da ke. A ƙwarewa ta tarbiyya, shekarar farko tun daga haifuwar ɗa zuwa shekara ta 7 sunnu tamyiz, wanda zai iya bambancewa, zuwa 10 shine an yi latti, lokacin ne uwa take da total control na ɗanta. A wannan lokaci a nan ne za ta shuka masa dukkan abin da ya dace ta shuka masa, ta yadda tana gidanta, yana Saudiya yana karatu ko yana Malaysia, ba zai taka ba sai ya kira ki ya ce ki mun addu'a, ki bani shawara, saboda kin riga kin shuka wa'annan abubuwa a shekarun da ya kamata a ce an shuka su. Lokacin da da yawa daga cikin iyaye mata suke ganin yara a wannan lokacin damun su suke, ƙoƙarin suke su nisantar da su. Sannan kuma lokacin da suka girma suka kai 10, lokacin suke neman su zo kusa da su, alhali a wannan lokaci su kuma ba za su zo ba, saboda lokacin da ya kamata su zo kusa da su, su yi haƙuri da su, su tsaya da su. Duk wadda ta yi haƙuri da ɗanta waɗannan shekaru, ta san kuma ta kwanta, to ta riƙe ɗanta har abada insha Allah ta'ala. Mun shiga tarbiyya ko? Waɗannan su ne sifofi guda 5. Ta kawo mana misali. To a kawo mana wani misali wanda manufa ce amma ba ta dace da waɗannan sifofi ba, ta yadda za mu iya gane manufa mai kyau wanda zai zamanto zai yiwu da kuma wanda ba zai yiwu ba. Na'am malama. Kullum za ki karanta izo 10 misali. Kullum zan karanta izo 10. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Wataƙila ke a wurinki ba zai yiwu ba, ba shakka. Amma a wurin wani zai yiwu. Ina fatar an gane. Yanzu misali, mu ɗauki wadda ta ce neman kusanci ga Allah. Ko? Neman kusanci ga Allah abu ne mai kyau? Damuh jiddan ko? To amma neman kusanci ga Allah abu ne wanda yake iyakantacce ko kuwa abu ne mai faɗi wanda yana da faɗi? Abubuwan da suke ƙarƙashinsa suna da yawa da za ki su kai ki zuwa ga kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala ko? Sannan neman kusanci ga Allah, lala za ki iya kwatantawa, ba shakka za a iya kiyasinsa. Ki duba ki gani yau ta fi jiya, sallar ki ta fi inganta, na fulfulinki kin ƙaru ko kuwa sun ragu da sauransu ko? Kuma amaliyun zai yi kullum ki samu kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗamu yana da muhimmanci, tarihu injazihi duk zai iya shiga, amma babban abin da ya abin nan ɗinsa ya yi faɗi da yawa, ya yi faɗi da yawa. Sai mu ɗauki abu ɗaya, karanta Alƙur'ani kusanci ne ga Allah, sallah kusanci ne ga Allah, ko sadaka kusanci ne ga Allah. So kamata sada zumunci, duk wani motsi da mutum zai yi in ya yi shi bisa yardar Ubangiji Kusanci ne ga Allah subhanahu wataala. To amma abin da ya fi dacewa shine mu ɗora shi akan ma'auni mai kyau, yadda abin da zan iya yi in zaɓi wani abu. Wasu Allah ya ba su a azumi, wasu Allah ya ba su a ƙiyamun laili, wasu Allah ya ba su a sadaka, wasu Allah ya ba su a ilimi. Ko kowa da rabonsa. To sai ki duba ki gani me rabon ki ke da za ki iya samun kusanci ga Allah subhanahu wata'ala a kansa, sai ki ɗora a kai ya zamanto shine manufarki. Allah ya samu dace. Wannan sifofi kenan na hadafi mai kyau.